To abin da za ka lura da abin da ke da haɗari shine ayoyi guda biyu nan da muka karanta. In ka lura da su za ka gane akwai haɗari. Menene haɗarin? Waccan aya ta farko, Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan masaniya taksha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah zalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min hadin. Sai wannan aya da Allah maɗaukaki ya kawo, Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan masaniya. Abinda Allah ke nuna cewar a ƙarshe yana cewa wailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Wannan yana nuna maka cewar duk mutumin da zuciyarsa ta bushe, duk mutumin da zuciyarsa ta bushe game da zikirin Allah, game da wa'azi na Alƙur'ani, to Allah ya ce azaba tana gare shi. To wannan shi yasa yake da haɗari, yana da haɗari. Wailul lil qasiyati qulubuhum fa wailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Azaba ta tabbata ga wanda zuciyarsa ta bushe, zuciyarsa ta ƙeƙashe game da zikirin Allah. Kaga shi Allah yana tabbatar mana duk mutumin da zuciyarsa babu tawali'u a ciki, babu waɗancan abubuwan da Allah ya ƙirga, to wannan zuciya tana cikin bala'i. Allah ya ce akwai azaba akan wannan zuciya. Wannan yasa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake annabi ne mai tausayi, mai jin ƙai, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wannan a cikin addu'a. Domin Allah baya magana game da kafiri, yana magana ne game da Alƙur'ani. Duk mutumin da Alƙur'ani bai mai tasiri a zuciya, Allah ya ce wailul lahu, azaba tana gare shi. Allah ka tsare mu. To Annabi ya gane, saboda haka sai manzon Allah ya karantar da mu addu'a. Don wallahi sai mun hada da addu'a. Yanzu yau idan ka ce mutum nawa ne aka karanta Alƙur'ani fatar jikinsa ta kada, kana neman mutum nawa, sai ka tara mutum 100 baka samu 10 ba, wanda Alƙur'ani ya sa jikinsa na rawa. Akwai wanda ma bai taɓa gani ba. To shi kuma ga abin da Allah ya ce, fawailun lil qasiyati qulubuhum min zikrillah. Duk wanda zukatansu suka bushe game da zikirin Allah, Allah ya ce wailul lahum, azaba tana gare su. Allah ka tsare mu. Saboda haka Annabi sai duk gabar da ta zo akwai haɗari, zaka taras manzon Allah sai ya toshe wannan gaba da addu'a. Saboda haka yasa Annabi mai tausayi ne ga al'ummarsa, yanda Allah ya siffanta shi wallahi haka ne. Domin wannan gabar tana da haɗari. Saboda haka aka samu addu'o'i wanda ya zo ta riwayoyin sahabbai sun kai kamar mutum 8. Na ɗaya, Zaid bin Arqam. Zaid bin Arqam ya ce, la aqulu lakum illa kama kana Rasulullah yaqul. Duk abin da na faɗa muku to manzon Allah yana faɗansa. Wato duk kalmar da na faɗa a yanzu ka tabbata haka Annabi ya faɗe ta. Wato yana da tsananin kiyaye kalmomin manzon Allah. Ya ce kana ya ƙul, daga cikin addu'o'in da Annabi yake karantar da mu, Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasali wal jubni wal bukhli wal harami wa adhabil qabri. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u wa min qalbin la yakhsha'u wa min nafsin la tashba'u wa min da'awatin la yustajabu laha. Kaga addu'an tana da ɗan tsawo, amma Zaid bin Arqam ya ce ya haddace ta yanda ya karantar haka manzon Allah ya faɗa. So idan ka dubi wannan addu'ar, Annabi ya nemi tsari game da abubuwa da yawa. Ya nemi tsari game da gazawa da kasala da tsoro da rowa da muguwar tsufa da azabar kabari. Sannan ya nemi tsaron Allah game da ilimin da bai amfani. Sai ya ce wa min qalbin la yakhsha'u, da zuciyar da ba ta da tawali'u. Ai zuciya mara tawali'u ita ce zuciyar da za a karanta Alkur'ani Ya tashi ya kaɗe wandonsa. Wani ma ana karanta Alƙur'ani yana bacci saboda hankalinsa ba a nan yake ba. To kaga zuciya in babu tawali'u, Alƙur'ani bai mata tasiri. Shi kuma Allah ya ce duk mai ƙeƙasasshen zuciya sai ya mar azaba. So kaga akwai matsala. Saboda ka sai manzon Allah ya karanta da wannan addu'a, wa min qalbin la yakhsha'u. Ka dinga addu'an nan, ka dinga addu'an nan, Allah ka tsare ni game da zuciyar da ba ta tawali'u, zuciyar da maganar Allah bai ratsa ta, maganar Allah bai canza ta. To shi hadisin sa yana Sahihu Muslim, babu ta'awudh min al-ajzi wal kasali wa ghairihi, shine hadisi na 2706. To kaga shi na farko kenan. Sannan akwai Anas bin Malik, shi ma ya ce yana daga cikin addu'ar manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min qalbin la yakhsha'u. Kaga a hadisin Anas, annabi yana farawa da wannan nema, Allahumma inni a'udhu bika min qalbin la yakhsha'u. Ya Allah, ina neman tsarinka game da zuciyar da ba ta tawali'u. Sannan sai ya ci gaba, wa min nafsin la tashba'u, wa min ilmin la yanfa'u, wa min qawlin la yusma'u. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ha'ula'il arba'i. Wannan hadisin Anas kenan, kuma hadisin Anas ingantacce ne, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 3151. Kaga waɗannan riwayoyi guda biyun duk sun inganta daga manzon Allah. Na uku, Abu Huraira, kana min du'a'in nabiyyi, shi ma ya tabbatar wannan yana cikin addu'o'in da manzon Allah yake yi. Hadisin Abu Huraira yana Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah da Al-Mustadrak na Al-Imam Al-Hakim. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u, wa min du'a'in la yusma'u, wa min qalbin la yakhsha'u, wa min nafsin la tashba'u. To wannan kusan duk lafuzzan zaka samu iri ɗaya ne, illa dai akan samu a wancan addu'ar da wani sahabi ya kawo babu wannan kalma, ko a samu ƙari ko rage, amma duk iri ɗaya ne. Hadisinsa shi ma yana da kyau. Sannan ya zo da lafazi irin na Anas bin Malik, a'udhu bika Allahumma inni a'udhu bika min al-arba'i, ya Allah ina neman tsarinka daga abubuwa guda huɗu. So kaga ya fara da min al-arba'i, sannan sai ya ƙirga min ilmin la yanfa'u, wa qalbin la yakhsha'u, wa nafsin la tashba'u, wa du'a'in la yusma'u. Kuma waɗannan hadisan duka sun inganta. Sannan mutum na huɗu, Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda. Kana Rasulullahi yaqul, manzon Allah yana addu'an nan, a'udhu billahi, kaga shi bai ce Allahumma ba, sai ya ce a'udhu billahi min qalbin la yakhsha'u, wa ilmin la yanfa'u, wa nafsin la tashba'u, wa min al-ju'i fa innahu bi'sa ad-daji'i. To a hadisin Abdullahi bin Mas'ud shine aka samu ƙari, shine aka samu ƙari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsarin Allah game da yunwa. Manzon Allah ya ce saboda yunwa ita ce mafi munin abin da zaka kwanta da shi. Kaga kenan bacci yunwan dare ta fi kowace yunwa muni. Manzon Allah yana neman tsari domin duk abin da ya zama sharri ne ga musulmi, manzon Allah yakan yi addu'a a kansa. Don haka yasa malamai suke cewa da zaka riƙe addu'o'in manzon Allah ka daina shirya naka, wallahi da sun ishe ka rayuwa. Saboda duk abin da zai zama matsala ga ɗan adam sai da manzon Allah ya nemi tsarin Allah a kansa. Manzon Allah ya roƙi duk wani alkhairi, ya nemi tsari game da kowane sharri. Don haka inda za ka yi riko da addu'ansa, baya ga cewar kalmominsa suna da albarka, sannan kuma ya fi mu sanin yadda ya kamata a tsara magana ga Allah. Saboda haka yasa addu'ar annabawa tana da albarka, Allah ka samu iya riko da ita. To akwai Abdullahi bin Amrin, shine mutum na biyar, ya ce inna nabiya kana ya ta'awwadu min arba'in. Shi bai karanta addu'an ba, amma sai ba mu labari. Ya ce ba shakka manzon Allah yana neman tsarin Allah game da abubuwa guda huɗu: min ilmin la yanfa'u, ilimin da ba shi da amfani, wa min qalbin la yakhsha'u, zuciyar da babu tawali'u a cikinta, du'a illa yusma'u, addu'ar da Allah ba zai karɓa ba, nafsin la tashba'u, da kuma rai wanda baya koshi.
Domin ana samun mutumin da yake da kwaɗayi wanda ba abin da ke gamsar da shi. Yana da kyau mutum ransa ya zamanto yana ƙoshi, ka samu wadatar rai. To hadisin Abdullahi bin Amrin yana Sahihun Nasa'i, hadisin 5457. Na shida, Jarir bin Abdullahi al-Bajali, Allah ya ƙara masa yarda, shi ma ya ba da labari, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yad'u, yana yin wannan addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min du'a'in la yusma'u wa qalbin la yakhsha'u wa nafsin la tashba'u. Shi abubuwa guda uku ne kawai, ba kamar sauran sahabban ba. Allahumma inni a'udhu bika min du'a'in la yusma'u. Allah, ina neman tsarinka game da addu'ar da ba a jinta, saboda akwai addu'ar da zaka yi ta yi Allah bai ma jinka, ko kallon ka ma baya yi, in ma kai baka sani ba yi. Saboda haka sai Annabi yake neman tsari game da irin wannan hali wanda mutum zai kai ga ya roƙi Allah, Allah bai ji shi, bai saurare shi ba. Wa qalbin la yakhsha'u, da zuciyar da ba ta tawali'u, wa nafsin la tashba'u, da kuma rai wanda baya koshi. Shi ma hadisin nasa ingantacce ne. Mutum na bakwai, Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Jabir ya ce in kana Rasulullah la yaqul, inna Rasulullah kana yaqul, manzon Allah yana cewa: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa a'udhu bika min ilmin la yanfa'u. Wanda shi nashi wannan riwayar da ya kawo ita ce ba a samu inda aka nemi tsarin Allah game da zuciya wacce babu tawali'u a cikinta ba. To amma sai zama akwai hadisi na Anas wanda ya dace da nashi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u wa amalin la yurfa'u wa qalbin la yakhsha'u wa qawlin la yusma'u. Allah, ina neman tsarinka game da ilimin da bai da amfani da aikin da ba a ɗaga shi. Kaga akwai aikin da za ka yi Allah bai karɓa ba. Wa qalbin la yakhsha'u, da zuciyar da babu tawali'u a cikinta, wa qawlin la yusma'u, da maganar da ba a sauraronta. Addu'a kenan da ba a saurara ba, ba a ɗauki aikinka ba, sannan kuma addu'ar ka ma ba a karɓa ba. Hadisin yana Sahihun Nasa'i, hadisin 5470. A zamanin Annabi Muhammad, gaskiya akasarin mutane suna da wannan siffa wanda Allah Maɗaukaki ya bayyana mana. Idan dai aka ce maka an haɗu majalisin manzon Allah, to za ka ga wasu kuka suke, wasu jikinsu na rawa saboda tashin hankali. Wannan abu ne sananne a zamanin manzon Allah. To akwai hadisin Abu Darda'i yake cewa kunna ma'a Rasulillah, akwai ranar da muke tare da manzon Allah, fa shakhasa bi basarihi ila sama, manzon Allah sai ya daga idonsa ya kalli sama. Da ya kalli sama, ashe Allah yana nuna mar zamani na ta wucewa a sama, ga zamani na farko, ga na biyu, ga na uku, ga na huɗu. Yana ta kallo, sahabbai ba san me yake faruwa ba. Can jimawa sai Annabi ya ce: Haza awanu yuqtalasul ilmu minan nasi. To kaga ga wani zamani ya zo, wannan zamanin shine ake ƙwace ilimin. Wannan zamanin in ya zo sai a ƙwace ilimin addini daga wurin mutane. Sai manzon Allah ya ce: hatta la yaqdiru minhu ala shay'in, ba su iya komai na aikin imani, ba su iyawa. Allah zai ɗauke ilimi, albarkan ilimi na musulunci. A nan gurin akwai wani ana cimar Ziyadu bin Labid al-Ansari, ya ce: ya Rasulallah, wa kaifa yuktalasu minna, ya za a yi a ɗauki albarka na ilimi, ya za a yi a ɗauki ilimi? Wa qad qara'na al-Qur'an, gashi mun karanta al-Qur'ani. Sai ya ce: fa wallahi la naqra annahu, za mu yi ta karanta shi, wa la nuqri annahu nisa'ana wa abna'ana, mu yi ta karantar da matanmu da 'ya'yanmu. Sai manzo Allah ya ce: sakilatka ummuka ya Ziyad, ce kai kai conka, inni kuntu la'udduka min fuqaha ahli Madina, da na ɗauka kana cikin masu fahimta a wannan garin, in ji Annabi yana gaya mar. Ya ce mar: inni la'udduka min fuqaha ahli Madina, da ina ƙirga ka kana cikin masu fahimtar wannan gari, amma yanzu sai ka nuna min cewar baka da fahimta. Wato shi wannan sahabi yana mamaki, ya za a ce za a ɗauki albarkan Alƙur'ani?
To sai manzo Allah ya bashi misali, sai ya ce hadhihi tauratu wal injilu inda Yahudi wan nasara. Ina ce ga attaura a gurin Yahudawa a yanzu haka, ina ce ga Linjila a hannun nasara a yanzu haka. Sai manzo Allah ya ce fa ma za yuguni anhum, ya wadatar da su da komi? Kaga bai amfana da su ba. Saboda haka zaka ga alqur'ani a gabanmu ana karantawa, amma albarkan Allah ya riga ya zare. Ana karanta alqur'anin, amma tasirin alqur'anin yanda ake samun sa a zamanin manzon Allah babu shi a yanzu. Annabi ya riga ya gani, kamar yadda Abu Darda ya faɗa, ya ce muna zaune, muna zaune, manzon Allah ya ɗaga idonsa sama, ana ta nuna mar zamani, kowane zamani da irin halinsa, sai da aka kawo kan zamanin da ake ɗauke albarkan alƙur'ani. To da annabi ya faɗi wannan, to shi wanda ya ji hadisin, dama wanda ya ɗauko hadisin Jubairu ne, saboda haka sai ya ce falakitu Ubadata bin Samiti, da na je sai na haɗu da wani sahabi ana ce mar Ubadatu bin Samit. Na ce mar ala tasma'u ma yaqulu akuka Abu Darda'i, ko ka ji wani hadisi da ɗan uwanka sahabi Abu Darda'i ya karantar da mu? Ni da wannan hadisi ban taɓa jin shi ba. Kaga kenan sahabi ne ya karantar da hadisi, sai tabi'i ya tashi ya tafi wajen wani sahabin yana so ya tabbatar shin hadisin gaskiya ne ko ba haka ba. To sai da ya tambaye shi, fa akhbartuhu billadhi qala, sai ce ba ni labarin abin da ya faɗa, in ji Ubadatu bin Samit, ba ni labarin abu da Abu Darda ya faɗa. Sai ya karanta mar, ya ce kaji kaji ga abin da Abu Darda ya faɗa. Ƙala, da ya gama faɗa sai shi Ubadatu bin Samit ya ce sadaka Abu Darda'i, Abu Darda'i ya faɗi gaskiya. Sai ya ce kaga shi ya rage maka ma, in shi ita la'uhaddisannaka bi awwali ilmin yurfa'u minan nasi, in kana so ni zan gaya maka ilimin farko ma da za a ƙwace, ilimin farko wanda za a fara kwacewa daga wurin musulmai, in kana so zan gaya maka. Kaga shi Abu Darda bai ma faɗi wanda za a fara kwacewa ba, shi dai abinda manzon Allah ya faɗa, za a ɗauke ilimi na Alƙur'ani. Ai Alƙur'ani yana da ilimi mai yawa, ilimin daban-daban. To Abu Darda'i a hadisinsa bai faɗi ga ilimin da za a fara ɗaukewa ba, amma shi Ubadatu bin Samit ce to ga ƙari in kana buƙata. Sai ce ina buƙatar in sani wani ilimi ne za a fara ɗaukewa. Sai ce alkhushu'u, tawali'u. Allah zai ɗauke tawali'u. Wato abin nufi shine albarkan Alƙur'ani na farko wanda Allah zai fara zarewa. Kuma gashi yana da muhimmanci ga zuciya, saboda Allah Maɗaukaki ya ce wailul liqasiyati qulubuhum an zikrillah. Kaga kenan yana da muhimmanci. To amma shine ilimin da Allah zai fara kwacewa daga cikin ilimin da aka bawa musulmai. Sai ya ce yushiku an tadkhula masjidal jama'a, saboda ka ba da dadewa ba za ka shiga babban masallaci wanda ya haɗa mutane kamar ta Juma'a, babban masallaci, in ji Ubadatu bin Samit. Ya ce fala tara fihi rajulan khashi'a, gaba ɗaya a masallacin babu mai tawali'u guda ɗaya. To ai kana iya cewa in ba mu kai ba mun kusa, tunda a yau ba ma magana tawali'u ba, ka shiga sallah wani yana kallon aljihunka, ya zai ya sace wayanka. To kaga ƙarshen rashin tawali'u kenan. Ba maganan sanin Allah, ba maganan tsoron Allah. Allah ka raye zukatanmu. Kuma wannan hadisin ingantacce ne, yana Sahihul Jami'i Sagir, shine hadisi 6990. Saboda haka yasa littafin Tuhfatul Ahwazi mai sharhin littafin yake cewa ya kamata ka sani waɗannan abubuwa da annabi ya nemi tsari a kansu wallahi suna da haɗari, suna da girma. Wa alam anna fi kullin min alqara'in al-arba'i, duk waɗannan abubuwa guda huɗu da annabi ya haɗa su a wuri guda yake neman tsarin Allah, ma yushiru bi anna wujudahu mabniyun ala gayatihi. Manzon Allah ya nemi tsarin Allah game da ilimin da ba shi da amfani, saboda ilimi manufarsa, me manufar ilimi? Aiki da shi. Idan ba yi amfani da shi ba, wannan ilimin ba shi da amfani, ya zama jahilci. So duk mutumin da ke da ilimi bai yi amfani da ilimin ba, da shi da jahili ɗaya suke.
Saboda ka yi sa manzon Allah ke neman tsarin Allah, saboda amfani da ilimi shine ribarsa. To sai ya kawo daga cikin abin da annabi ke neman tsarin Allah akwai tawali'u, zuciyar da ba ta da tawali'u. Saboda haka sai malamin ya ce idan har aka kai ga irin wannan yanayi, innal qalba innama khuliqa li an yatakhasha'a li rabb li bari'ihi. Me yasa Allah ya halicci zuciya? Ai Allah ya halicci zuciya ne saboda ta yi tawali'u gare shi. Zuciyar ta riƙa tawali'u gare shi, tana ƙasƙantar da kanta, tana bin umarninsa. Wa yanshariha lidhalika sadr, saboda haka mutum kirjinsa zai ƙara faɗaɗa ya samu hasken imani. Wa yuqzafu nuru fihi, domin matakai ne. Na farko zuciyarka ta yi tawali'u, na biyu zuciyarka ta yi, kirjinka ya yi faɗi, na uku Allah ya saka haske a ciki. Matakai uku. Sai ya ce fa'iza lam yakun kazalika, idan zuciyarka bata zama haka ba, kana qasiyan, to wannan zuciya busasshiya ce. Fa yajibu an yusta'adha minhu, daga lokacin dole ne ka kama neman tsaron Allah kafin ka mutu. Me yasa? Saboda a suratu Zumar aya ta 22 Allah ya ce fawailun lil qasiyati qulubuhum min zikrillah, kaico ga waɗanda zukatansu sun bushe game da zikirin Allah. Bai tsaya ba sai Allah ya ce ula'ika fi dalalin mubin, waɗannan suna cikin wata ɓata mabayyaniya. Tunda Allah ya faɗi wannan, kaga kana buƙatar addu'a. Saboda haka yasa duk musulmi wallahi yana buƙatar wannan addu'a ta manzon Allah, domin bushewar zuciya bala'i ne ga rayuwar al'umma. Wa annan nafsa yu'taddu biha idza takhafat an daril gurur. Me ke sa rai na ɗan adam ya samu kima? Idan yana tsoron Allah. Idan kana tsoron haɗuwarka da Allah, to wannan rai sai zama to yana da kima. Wa anabat ila daril khulud, shine sai kaga wannan rai din yana karkatawa, babu abin da yake fatar ya samu, wato sai abin da zai taimaka masa a zamansa na lahira. Wa hiya idza kanat manhuma la tashba'u. Saboda haka sai manzon Allah yake nuna mana cewar idan kai ranka a nan duniya ba abin da ya sa gaba sai sha'awan abinci, saboda haka ba abin da kake ƙoƙari sai tara abin da zaka ci, wannan shine hadama. Shi yasa manzon Allah yake cewa Allah ina neman tsarin ka game da rai da baya koshi. Saboda sai ka ga mutum ya shekara 50, 60, kullum zai fita da safe ya dawo dare. Me ke faruwa? Ya ce abinci muke nema. To an dan nemi ilimin sanin Allah, a muna neman abinci. Shine annabi ya ce to wannan rai ba mai koshi ba ne. Ai kamata yayi in ka samu gwargwadon abin da zai iya riƙe ranka, to kai ƙoƙarin sanin waye mahaliccinka. Ya ce amma idan ka ga mutum duniya kaɗai ya sa a gaba, idza kanat manhumatan la tashba'u Harisa ala duniya kanat a'da aduwil mar'i. In dai ranka kaga cewar ba abin da ya sa a gaba sai neman duniya, to ba ka da maƙiyi da ya wuce ranka. Haka malamin nan ya faɗa. Wannan yana cikin Tuhfatul Ahwazi. In dai kaga ranka bai damu da wani al'amari na addini ba sai duniya, to babu shakka ba ka da maƙiyi a duniya kamar ranka. Fa'aula shay'i alladhi yusta'adhu minhu hiya, meye abu na farko da ya kamata ka nemi tsarinsa? Sai ce ba ma shaidan ba ne, ranka ne. Wanda ya kamata ka fara neman tsarin Allah a kansa shine ranka. Idan aka waye gari ranka ba abin da ya sa a gaba sai duniya, to ba shakka ka fi buƙatar neman tsarin Allah game da sharrin ranka akan sharrin shaidan. Saboda kai sa manzon Allah cikin addu'a yake cewa wa min nafsillah wa min du'a illa yusma'u, yake cewa wa min nafsin la takhsha'u wa min qalbin la yakhsha'u, zuciyar da bata tawali'u, yake cewa wa min nafsin la tashba'u, da kuma rai da baya koshi. Malamin yake cewa wa adamu istijabati du'a'i yana daga cikin abin da yasa zaka yi addu'a ka ga Allah bai karɓa ba, saboda cikin addu'o'in nan annabi ya faɗa wa min du'a'i la yusma'u, duk yana daga cikin abin da annabi ya nemi tsarin Allah akai. Dalilun ala anna da'i lam yantafi bi ilmihi. Idan ka roki Allah baka ga ijaba ba, to akwai alamar ilimin ka bai amfane ka ba, wa amalihi aikin ka bai amfane ka ba, wa lam yakhsha qalbuhu zuciyarka ba ta yi tawali'u ba, wa lam tashba nafsuhu ranka bai koshi ba, Wato abin da malami yake cewa, idan dai waɗannan abubuwa guda huɗu ka same su, to wallahi da ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, nan take Allah yake karɓa. Amma mutumin da zai sa duniya a gaba, zuciyarsa babu tawali'u, bai yi aiki da iliminsa ba, to babu shakka za ka ga addu'arsa ma Allah ba zai karɓa ba. To idan muka dawo muka dubi abin da Allah ya faɗa, summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fatar jikin mutum tana laushi game da Alƙur'ani, zukatansu suna komawa ga hukuncin Allah. To a nan Allah subhanahu wa ta'ala yana tabbatar mana khushu'ul jasadi taba'un li khushu'il qalbi. Ashe kafin jikinka ya samu tawali'u, sai zuciyarka ta fara samun tawali'u. Mataki biyu ne. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Taymiyyah, shi ma yana mujallar na 7 shafi na 29, ya ce khushu'ul jasadi taba'un li khushu'il qalbi. Jikin mutum ba zai samu tawali'u ba sai zuciyarsa ta samu tawali'u. Iza lam yakun ar-rajulu mura'iyan, in dai ba mutum riya yake yi ba, yuzhiru ma laysa fi qalbihi, mutum ya riƙa nuna abin da baya cikin zuciyarsa. Saboda haka yasa akwai hadisi wanda ake cewa ta'awwazu billahi min khushu'in nifaqi. Manzon Allah yake cewa ku nemi tsarin Allah game da tawali'un munafinci. To amma hadisin bai inganta ba. Sai ce wa huwa yural jasadu khashi'an, za a ga jiki da tawali'u, wal qalbu khaliyan lahiyan, alhali zuciyar babu tawali'u sannan ta shagalta. To amma duk da haka Ibn Taymiyya ya san wannan hadisin bai inganta ba, sai ya ba mu misali da ayar da ta zo a Suratul Hadid, aya ta 16. Allah ya tambayi sahabban Annabi Muhammad. Allah ya tambayi sahabbai, wato lokacin da Annabi ya fara karantarwa, sahabbai suna sauraro, suna sauraro, suna sauraro. Bayan an kai wani shekara, to sai Allah ya musu tambaya: alam ya ani lilladina amanu, ashe lokaci bai yi ba ga waɗanda suka yi imani, an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su samu tawali'u game da hukuncin Allah, wa ma nazala min alhaqi, da abin da aka saukar na gaskiya. Allah ke tambaya. Kaga kenan ya nuna tawali'un a lokacin bai samu da yawa ba. Sai Allah yake tambayan sahabbai, ashe har yanzu Alƙur'anin bai sa zuciya ta yi tawali'u ba? Shine sai Ibn Taymiyya ya ce fada'ahum ila khushu'il qalbi li zikri. Shine Allah ya fara kiran sahabbai. Kaga Allah yana karantar da sahabbai muhimmancin samun tawali'u na zuciya. Wa ma nazala min kitabihi wa nahahum an yakunu kalladhina tala alaihim al-amad. Ya hana su kada fa su zama irin waɗanda zamani ya musu tsayi, da zamani ya yi tsawo, faƙasat qulubuhum, sai zukatan suka ƙeƙashe. Humul ladina idza dhukira Allahu, su ne waɗanda ko da an ambaci Allah ba ruwansu, bai dame su ba. Kaga Allah ya ce kada sahabban Annabi Muhammad su zama kamar Ahlul kitabi, waɗancan Ahlul kitabi alladhina tala alaihim al'amad, bayan Annabi ya tafi da zamani yayi tsawo, Allah ya ce ƙasar qulubum, sai zukatansu suka ƙeƙashe. Saboda haka sai Allah ya ce mafi yawan su fasikai ne. Kaga wannan ya nuna cewar duk jama'an da ba a samun tawali'u na zuciya a tare da su, to babu makawa fasikanci sai ya yawa a cikinsu. Dole ne fasikanci ya yawaita. Saboda haka idan muna son, muddin muna son rayuwarmu ta inganta, to dole sai mun bi tsawatar wanda Allah ya masa habban Annabi Muhammad. Mu riƙa tunatar da kanmu yaushe ne wa'azi zai gyara halinmu, domin an ɗauki shekaru ana karantarwa. Yanzu bayyana sunna a Najeriya ta fi shekara 30 zuwa 40, har an waye gari da wuya ka samu wani garin da za a samu musulmin da bai san me ake nufi da sunna ba. Mun san sunna, amma muna aiki da ita? To wannan shine matsala. Muddin shine abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa, alamar ba mu da tawali'u Shine za a samu ba mu aiki da littafin Allah, domin tawali'un zuciya shine farko, shi yake tabbatar da tawali'u na jiki. Abin da ya faɗa kenan, idan zuciyarka ta yi tawali'u to jikinka zai amsa. Humul ladina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan. In ka dubi wannan aya da muka karanta suratu Zumar, Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan masaniya, sai ce taksha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum. Me matakin farko? Taksha'irru minhu julud, fatar jiki ta kada. Allah maɗaukaki sai ya ce summa talinu juluduhum wa qulubuhum. Saboda haka sai fatar jiki ta yi laushi, kaga jiki ya amsa kenan, zuciya ta amsa ila zikrillahi, sai aka kama aiki da hukuncin Allah. Saboda haka idan muka san sunnar Manzon Allah, to ya kamata a ce muna aiki da sunnar Manzon Allah. Da zaran mun kama aiki da sunnar Manzon Allah, to mun dace da irin kiran da Allah ya yi masahabban Annabi Muhammad, alam ya'ani lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Ashe lokaci bai yi ba ga Ahlus sunna zukatanmu su yi tawali'u ga hukuncin Allah. Idan mun ce lokaci yayi, to ya kamata a ce muna aiki da sunnonin manzon Allah. Matukar muna aiki da sunnonin manzon Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai raye zukatanmu, sannan kuma za mu samu dacewa da siffa ta bayan Allah na ƙwarai, waɗanda bayaninsu ya zo a cikin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.